Yake ce, akram kallahu, ina neman fatawa. Na ce, me faru? Ya ce yana neman wata yarinya ne da aure, ubanta ya kira shi ya kora mai bayani dalla dalla. Na ce, me ya ce ma? Cewa ya kai, in fa kana son yarinyar nan sai ka hidima. Ya ce to Alhaji. Ya ce ka rinka siyo mata ɗan kayan walwala da jin daɗi, ka rinka bata na kashewa daidai gwargwado ba mai yawa ba, kuma ka rinka kula da abubuwan da ke da buƙata na 'yan larurori kana bata, idan kana so ta soka kuma a yi wannan auren. Shine wai hankalinsa ya tashi, ya ce yanzu uban yarinyar nan ya zo ya kira ni da kansa ya ce in rinka ba matar 'yarsa kaza kaza, malam, yaya hukuncin wannan auren? Na ce ai lalle uban nan yana da hankali, ai ya taimake ka, ai ina jin ya lura mugun marowaci ne kai. Wallahi ba mamaki yana son sa, kuma ya ga tun da ya shiga neman auren nan ba shi da ka san akwai samarin da wato Allah zai sauƙi. Malam, saurayi kullum sai ya wanka ya gyara rigarsa ya tafi gidan yarinya, a dan soya masa dan dankali, a dan yi masa dan cincin da ruwan shayi da lemo. Ba yanda za a yi saurayi ya je gidan yarinya budurwa ba kawo mai dan abin tabawa ba, haka ne? Amma matsiyaci kullum zai tafi bai ba da kokobo ba. Daidai ne wannan? Ai ba daidai ba ne. Wai wani ya je wata rana ya ga ba a kawo abin ba, ya duba ya duba ya ga ba ta kawo ba, ita ma ta gaji, to ta kawo ta kawo, in zai tafi baya bayarwa. Wata ran uwarta ta ce, ke ni fa na gaji, in za ki je ki nemi fiya wata ki kai masa, kai masa, in babu ma ki je ki zauna. Ta je ta zauna, kuna lafiya? Ana zance kenan. Ce lafiya kalau. To ya gida? Lafiya kalau. Yau ko ruwan sha babu ne? Ta ce eh wallahi Allah bai hore ba. Ya gaskiya ta gaya mai ƙarya ta yi. Can da aka jima ya ce yau ba ki abinci ba ne? Ta ce wallahi ba da kuɗi, na je gurin mamata ta ce ba ta da shi. Ana gaya masa ne zahiri ya gane. Na ce duk yadda ka ga uban nan da ya zo ya gaya ba kwaɗayin duniya ba ne, tunda ya ce maka ba ta daidai gwargwado, yana so ya koya maka ne yanzu kafin ka aure ta ma ya kamata ka rinka ba ta abin da za ka jawo hankalinta ta soka. To ballantana idan ka aure ta ta zama matarka, kenan rowa za ka yi mata. Na ce wallahi ba laifi ba ni a fahimta ta, da ya ɗora maka wani nauyi ne na wahala da ba za ka iya ba, wannan sai mu ce bai kyauta ba. Duk da cewa a al'adance za a ce ka ba bai kamata a ce yayi haka ba, to amma yana so ya koya ma tarbiyya ne. Na ce kai me kake bayarwa? Ya ce gaskiya ba na bayarwa. Na ce haka za ka zo haka ake neman auren? Annabi faci da kansa ya ce tahadu tahabu, ku rinka ba da kyauta sai a so ku. Duk wanda yake ba mutane kyauta za a so shi. Ba kana zuwa zancen ne don a so ka ba, a yadda da kai ba, to ka karye dokar annabi ne ma kai tukunna. Ya za ka rinka tafiya hannu banza? Wani saurayin an ba da labari shi kuma ya zo tafiya da yalan bello yake tafiya. Wai ai ustaz ne shi, wai ai zai gwada takawarta. Na ce a'a a'a, yan matan wannan zamanin ba a musu. In ka kai yalon nan sau ɗaya sau biyu ta ga ya wuce na marmari, to gaskiya ina jin nan gaban kai sallama ba za ta fito ba. Ai za ka duba abu ne na hidima daidai gwargwado, ba yanda za a yi ka nemi abu ka same shi ba. Duk wanda ya zo ya yi shuka a gona ba dole sai ya hidima ba kafin ya je ya girbi mai kyau. Sai ka zuba taki, sai ka yi gyara, sai ka yi noma, sai ka yi ban ƙasa, sai ka yi ciran ciyawa, sai ka yi kaza, ko ba ka ba ne? Ba dan kana so ka girba da yawa ba? To wannan haka zaka zo ka girbe ta baka yi hidima ba? Ai ba zai yi ba. Naka samari yan Allahu akbar, ai tanadi duk wanda zai je neman aure dan sanadi yan abubuwansa aljihu, yan hidima, sai a soka a ƙaunace ka. Shari'a ma ta ce kada a auri miji mai rowa. In kuma a auri miji mai rowa to shikenan, to a ɗauka a cikin dukiyarsa ko da bai sani ba. Ina fata ana fahimta.